يا ذاكر الأصحاب كن متأدبا، واعرف عظيم منازل الأصحاب. هم صفوة رفعوا بصحبة أحمد، وبذاك قد خصوا من الوهاب.
Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa da muke haɗuwa da ku ta wannan kafa Wisal Hausa TV, muke kuma karatu a cikin littafinmu mai albarka shahararre Aujazul Khitab fi bayani mawqif shi'ati min al-ashab, littafin da ke bayanin aƙidar Shi'a dangane da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, littafin da yake ɗebo waɗannan aƙidun da kuma matsayoya mabambanta na 'yan Shi'a dangane da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga littattafansu, don ya yanke musu hanzari, ya zama dai ba zaluntansu aka yi ba, saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wasiya wa bayansa cewa ƙiyayya da gaba da kake yi wa koda Yahudu da Nasara da sauran dai maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala, kada ƙiyayyen ya ɗebe ka ka ƙi musu adalci, ka yi adalci shi ya fi kusa da takawar Allah. To dai in ba ku manta ba, muna karatu ne a cikin majalisi na huɗu, wanda a wannan majalisin mawallafin littafi Dr. Professor Abdulkadir Ata ya kulla shi don ya yi bayanin matsayin 'yan Shi'a dangane da khalifan Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko Abubakar As-Siddiq, matsayoyansu mabambanta munana. Ya fara da cewa 'yan Shi'an nan suna shakka kan imanin Abubakar, tare da cewa wasu daga cikinsu sun ma tabbatar da magana yankan wuka wadda ba shakka a kanta cewa Abubakar kafiri ne, Abubakar ɗinnan wato sun tabbatar cewa ba mumini ba ne. Wasu in suna shakka a ce mashkukun fi hidayatihi, kasancewansa shiryayye ne wato ba ɓacecce ba, suna shakka. Wasu kuma su ce Abubakar bai zama arifin billahi wa bai san ma Allah ba. To wasu daga cikinsu jazama bi adami imani, cewa Abubakar ba shi da imani, jazama bi annahu kafir. Duk waɗannan sun yi ta yin su, har kuma cewa yana ma sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wai gunkinsa yana wuyansa, in yayi sujada gunki yake abinan, kuma wai ya tafiyar da dukkan rayuwarsa har zuwa tsufansa, har gashinsa ya furfura, wai duka ya gudanar da shi wajen tsayuwa da dogewa da tabbatuwa akan kafirci da kuma hidimawa gumaka da bauta musu. To waɗannan tuhumce-tuhumcen muka ji, sai lokaci ya mana halinsa. To yanzu kuma za mu fara karanto wani abu na irin raddi da mai da martani da malam zai musu. Lallai dai muna da nasoshi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa Abubakar ɗin nan mai imani ne, Abubakar ɗin nan ɗan aljanna ne, aljanna kuma ba mai shiganta in ba mumini ba. Sai dai in za ka karyata duk waɗannan hadisan ka ce duk baka yarda da su ba, wanda su 'yan Shi'an sun karyata dama, ai sun kukushe wa sahabbai, suka zazzage su, suka ci mutuncinsu ne saboda su iya watsar da hadisan su sahabban. Ya zama duk waɗannan hadisai na falalan Abubakar su ce su ba ruwansu, kawai waɗannan abubuwan da suka faɗa shi suka sani kan Abubakar. Idan ka abin ɗinsu kuma wani lokaci ka ga cewa suna ɗaukan hadisan sahabban da suka ce na banza ne, za su iya ce Abu Hurairah kaza ne, amma wani lokaci saboda ya ambaci hadisin falalan Hassan ko Husaini ko Fatima ko kuma falalan Ali bin Abi Talib ko wani makamancin wannan, nan kuma sai su karɓe shi, nan kuma kaga son zuciya shi ke aiki ko shi ke jujjuya su. To dai mun ji maganganunsu, kuma malam yanzu zai fara musu mai da martani akan wannan gaba, kafin kuma ya kawo wata tuhuma ta biyu da suka yi wa Abubakar, wacce ita kuma za ta yi magana ne akan yadda 'yan Shi'a suke tuhuman Abubakar cewa wai ya kudurta a zuciyarsa cewa Annabi boka ne, Annabi ba manzo ba ne. Ya taqidu anna Rasulullahi sahirun wa laysa rasulan. Kawai sihiri ya zo yake wa mutane sai suke abin ɗinsa, amma ba annabi ne daga Allah ba. Tuhuma ta gaba wanda 'yan Shi'an suka yi wa Abubakar As-Siddiq, banda wannan akwai tuhumce-tuhumce da malam zai ambato su wanda aka haɗa aka masa shi da ɗan uwansa Umar. To dai a wannan darasi mun tsaya ne a inda malam ya ce waɗannan maza'im da muka ji, abubuwan da 'yan Shi'a suka riya, dukkansu ƙarya ne. Dukkansu idan ka duba haƙiƙanin lamari, la ta mutu ilal haƙiƙati bisila, babu dangantaka tsakanin waɗannan maganganu da kuma gaskiyar lamari. Maganganu ne na ƙarya, wa laysa lahum dalilun alaiha, Ba su da wani dalili ka ce ku kawo aya, ku kawo hadisi da ya nuna cewa Abubakar kafiri ne, Abubakar, ku kawo hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ingantacce, babu. Illa ma ya'tabilu fi sudurihim, sai irin abin da ke musu kaikayi a cikin zuciyarsu na hiqat, na kulli da suka kulle kan Abubakar, na kiyayya ala Siddiq radiyallahu an wa ikhwanihi sahaba, ba shi kadai ba da ma sauran sahabbai. Ai irin gaba ma da suke nuna wa Umar ba sa nuna wa Abubakar, kamar yadda in mun zo kan Umar din za mu ji irin yadda suke nuna masa gaba. To haka suka yi ta yi wa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa Siddiq radiyallahu an, wannan bawan Allah Abubakar As-Siddiq, sahiba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi, yayi abota da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana mai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mimma ba'athihi, tun daga lokacin da aka turo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ila an mata, har zuwa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma zuwa ga ubangijinsa ya rasu. Shine malam ya ce wa qad ajma'a al-muslimuna ala anna as-siddiq radiyallahu anhu awwalu man saddaqa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa amana bihi min ar-rijal. Malam ya ce kuma haƙiƙa dukkan musulmai in banda Shi'a sun kudurce sabanin abin da Shi'a suka kudurce, cewa anna Siddiqa radiyallahu anhu, Abubakar as-Siddiq shine awwalu man saddaqa Rasulullah, shine farkon wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato Abubakar ijma'i musulmai suka yi in banda Shi'a cewa shine farkon wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya gangariyan imani ba na boge ba, imani na haƙiƙa. Wa amana bihi, kuma ya imani da shi, minar rijali, a cikin dukkan mazaje shine farkon wanda ya fara haka ɗin. In kana so ka ga wannan, ka duba Fadailus Sahaba na Imam Ahmad, mujalladi na 1, shafi na 223 zuwa har zuwa 227, shafi kusan huɗu, zaka ga kaman haka to ijma'i da kuma riwayoyi da suke nuna cewa shine farkon wanda ya gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya imani da shi cikin mazaje manya masu hankali. Da kuma Tarihu Damashq na Ibn Asakir, mujalladi na 9, shafi na 529 da shafi na 538 da shafi na 543, da Arraudul Aniq libni Zanjawai, shi kuma makhtuta ce, waraka ta 4 ba ɗinta da waraka ta 8 ba da waraka ta 46 ba, Wasiran Nabawiya libni Kathir, da littafin sira na Ibn Kathir, tarihin Annabi sallallahu alaihi wasallam, mujalladi na 1, shafi na 435. Wa Aliyan, to Abubakar shine a cikin manyan mazaje masu hankali masu girma. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyanar da manzancinsa ga mutane, yana fara bayyanarwa Khadija ta musulunta, Abubakar ya musulunta. To Aliyu kuma shine awwalu man amana min as-sibyan, a cikin ƙananan yaran da ba su kai shekarun balaga ba, shine farkon wanda ya fara imani da shi. Wa Khadijatu, ita kuma Khadija, awwalu man amanat minan nisa'i, cikin mata, kai ita ce mata imanin ta riga kowa imani. Wa Zaid ibn Haritha, akwai maulan Annabi sallallahu alaihi wasallam da ake ce masa Zaid ibn Haritha, shi kuma awwalu man aslama min al-mawali, shine farkon wanda ya musulunta daga cikin yantattun bayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanta su. To wannan kuma in kana so ka gani batun Ali, batun Khadija, batun Zaid ibn Haritha, ka duba Asirar Nabawiya na Ibn Hisham, mujalladin 1, shafi na 240 zuwa 250, shafi 10 a jere. Sirar Nabawiya na Ibn Kasir, shafi na mujalladin 1, shafi na ɗari wato 428 har zuwa 437. To wannan kenan. In ku kaga shine, in ku Abubakar radiyallahu anhu shine farkon wanda ya fara gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga cikin manyan mazaje kuma ya yi imani da shi, to ya za a yi a zo a ce a wannan mutumin kafiri ne, wannan mutumin ba mumini ba ne, wannan mutumin ana shakka kan imaninsa, wannan mutumin yana sujjada a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam alhalin gunkinsa yana wuyansa yana masa sujjada, wannan mutumin yana ma karya azumi a cikin yinin Ramadana, wannan mutumin yana yin zambo da zagi da cin mutunci wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abubakar din a wani littafi aka ambato mana wannan. Wa qad su'ila al-Habr ibn Abbas radiyallahu anhuma, an tambayi Abdullahi dan Abbas aka ce man awwalu man aman, shi amsar da ya bayar wane ne farkon da ya imani? Abdullahi dan Abbas ya ce Abubakar as-Siddiq, Abubakar ne shine farkon wanda ya imani. Ya ce amma sami'ta qawla Hassan, baka ji maganar Hassan ibn Thabit ba ne a cikin waƙensa? Ya ce idza tadhakkarta shajwan min akhi thiqatin, idza tadhakkartu shajwan min akhi thiqatin fadhkur akhaka Aba Bakrin bima fa'ala Khairul bariyati awfaha wa a'daluha ba'da an-nabi wa aulaha bima hamala والتالي الثاني المحمود مشهده وأول الناس منهم صدق الرسل. Yace baka ji maganan Hassan ba ne wanda a ƙarshen ta yake cewa wa awwalun nasi minhum saddaqar rusula? Abubakar shine farkon mutane wanda ya gaskata manzo, shine awwalun nasi minhum saddaqar rusula. Yace idza tadhakkarta shajwan, idan ka tuno wata buƙata, min akhi thiqatin, daga wani dan uwa amintacce, idan dai zaka tuno wata buƙata dangane da dan uwa amintacce, to fadhkur akhaka Ababakar bima fa'ala, ka tuna dan uwanka Abubakar da abin da ya aikata. Abubakar khairul bariyati, mafi alherin halitta, aufaha, shi yafi cika sifofi na wafa'i, wa a'daluha, shi yafi su adalci, ba'da nabi, in ka cire annabi. Cikin wannan al'umma gaba ɗaya Abubakar shine khairul bariyati in ka cire annabi, shine aufal bariyati in ka cire annabi sallallahu alaihi wasallam, shine a'dalul bariyati in ka cire annabi sallallahu alaihi wasallam. Kuma Abubakar shine aulaha bima hamala, shi yafi cancantan abin da ya ɗoru a wuyansa na jagorantar al'umma. Aulaha, shi ya fi cancantan, bima hamala, da abin da ya ɗauka na shugabanci ɗin nan, ko abin da humila, abin da aka ɗora masa aka ce kai zaka jagoranci mutane, kuma ya jagorance su ɗin mafi alkhairin jagoranci. Kuma Abubakar shine attali athani al-mahmud, shine wanda ya biyo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam ta ɓangaren jagorancin da khalifanci. Annabi da shine shugaban mutane, da ya rasu waye biyo bayansa kai tsaye? Attali huwa allazi tala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma a kabari ma waye biyo bayan annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye cikin manyan sahabbansa ɗin nan? Umar ne, Uthman ne, Ali ne? A'a, Abubakar huwa allazi talahu bil kauni ma'ahu fil barzakh wa bil qurbi min, ya zama kusa da shi lokacin da aka binne su. In ya so Umar kuma daga baya sake biyo bayan Abubakar din. Kuma shine athani, mutum na biyu. Illa tansuruhu faqad nasarahu Allah idh akhrajahu alladhina kafaru thani ithnaini. Annabi yana na biyun mutum biyu lokacin da kafirai suka fito da shi, suka hana shi zama a garinsa na Makka, suka addabe shi, suka takura masa, suka tsaya a ƙofar ɗakinsa da nufin in ya fito za su ma kashe shi, suka ɗauki makamai da sauransu. Sai Allah ya sa musu barci a idonsu, duk suna tsaye suna jira su kai bacci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito, ya ɗibi ƙasa ya watsa musu a ido, ya shige ya bar su a ɗakin. Kuma akwai ɗan uwansa Ali bin Abi Talib. In sun leƙa sai su ga alamar mutum akan wajen kwanciyarsa da sauransu, sai su ce to shikenan, bai dai fito ba, mu jira zuwa anjima. Shi kuma ashe ya fita, Abubakar ya je sun haɗu da su, sun haɗu da shi, sun wuce kuma kogon nan da Allah yake bayanin cewa idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. To annabi da shine na biyun mutum biyu, Abubakar shine na farko a cikin mutum biyun, ko kuma annabi na farko, Abubakar na biyunsa, ko kuma a annabi idh huma fil ghari thani ithnaini, na biyun mutane biyu. Al-mahmudu, Abubakar shine abun da ko kuma wuraren da ya halarta na yaƙi da abubuwan da ya aikata. Al-mahmuda mashhaduhu, ababen da ya halarta ababen yabo ne. Kuma wa awwalun nasi minhum saddaqar rusula. A ciki dai Ibn Abbas bayan ya ba da hujja cewa Abubakar shi ya fara musulunta a cikin mutane gaba ɗaya, sai kuma ya ce ai ga Hassan ma ya yi waƙa kuma ya bayyana cewa Abubakar shine awwalun nasi minhum saddaqar rusula. Kana so zaka iya ga wannan magana cikin Fada'il Imam Ahmad, mujalladi na shafi na 142, da Tarihin Damashq na Ibn Asakir, mujalladi na 9 shafi na 540, da Sira na Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ibn Kathir, siran Annabi sallallahu alaihi wasallam na Ibn Kathir, mujalladi na shafi na 435. Sa'an nan ka duba Mustadrak na Hakim, mujalladi na 3 shafi na 64, da Darrus Sahaba na Shaukani, mujalladi na 1 shafi na 151. Fa huwa marwiyun anil Imam Sha'abi aidan, an sake irin ruwaito irin wannan magana daga Imam Sha'abi, shi ma ya nuna cewa Abubakar shine farkon wanda ya fara musulunta, wanda dama akwai kuma wannan kauli din, wasu suna ga Abubakar din shine farko, wasu suna ga Khadija ne, wasu suna ga Ali ne, wasu suna ga Zaidu dan Harisa ne. Amma dai magana da tafi inganta shine ayi tafsilin nan da muka ambata: daga cikin manyan mazaje Abubakar, daga cikin manyan mata ko kuma mata Khadija, daga cikin yara ƙanana Ali bin Abi Talib, daga cikin bayin da aka yanta su Zaidu ibn Harisa, tsohon bawan Khadija wanda ta ba da shi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ma yanta shi. Wa hina arada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam al-islam alai, malam ya ɗauko batun yadda musuluncinsa ya kasance, tunda ana maganan Ana shakka kan imanin Abubakar, ana jin cewa shi kafiri ne. To bari a yi magana man kan musuluncin nasa. Wa hina arada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-islam alaihi, lokacin da annabi ya bijiro masa da musulunci, lam yataraddad, Abubakar bai yi taraddudi ba fi qabulihi, wajen karɓar musuluncin, walam yatala'tham, kuma Abubakar radiyallahu anhu bai abin da ake kiransa at-tala'sum, shine at-tawaqqufu fi hadha al-amr, ba ya tsaya yana jira yana abin nan, a'a, kai tsaye kawai ya karɓi musuluncin. Bal aqbala alaihi bi kulli jawarihi, ya karɓi musuluncin da dukkan gabansa. Wa qad akhbara an zalika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari kan haka din a cikin wani hadisin da Imam Tirmizi ya ruwaito shi, kuma Tirmizi ya ce hadisi ne hasan, Albani ya ce hadisi ne sahihi a cikin Sahihu Jami'i Tirmizi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wama aradtu al-islam ala ahadin, kuma babu wani da na bijiro masa da musulunci illa kanat lahu kabwa, face yana da waqfa inda shay yutlabu min al-insan. Da aka ne duk wanda aka nemi ya shiga musulunci, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai da na ga ya ɗan yi wani tsayawa, ya ɗan yi wani tiris daga abin da na nema yayi din na shiga musulunci. Ma aradtu al-islam ala ahadin illa kanat lahu kabwa, ya ce illa Aba Bakrin, sai dai Abubakar kadai, in banda Abubakar shi kadai, fa innahu lam yatala'tham, Abubakar kan bai tsaya yana jiran wani abu ba, kai tsaye shiga wannan addini din. To shi kuma wannan asar din Imamu Ahmad ya ruwaito shi da Ibnu Majah, yana nan cikin sira na Ibnu Hisham da Tarihu Damashq na Ibnu Asakir. Ka duba kuma siran Ibnu Kasir, siran annabi na Ibnu Kasir da Darus Sahaba na Shaukani, duka kowanne da shafukansu da malam ya ambata a nan. Kuma kamar yadda na ambata, hadisi ne da Imam Tirmizi ya ce hadisun hasan, Imam Al-Albani kuma ya inganta shi a cikin Sahihu Jami'i at-Tirmizi. To bayan wannan kuma, bainama yarwi Shi'a fi qissati Islami Ali, mun ji gashi Abubakar ya karɓi musulunci kuma ba shakka kan musuluncinsa. To bari mu tambayi 'yan Shi'a, ya Ali kuma bin Abi Talib ya musulunta? A littattafan kuku za mu gani suna ruwaitowa cewa a kissan musuluntan Ali annahu tala'thama, su da kansu sun nuna cewa Aliyu shi kuma ya dan tsaya, ya ɗan yi tiris, wa taraddada, yayi taraddadi, wa talaba min ar-rasuli sallallahu alaihi wasallam an yumhilahu wa qala la, wai har ya ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam kaɗan jira ni, ya ce masa inna hadha ad-din mukhalifun dina abi wa ana anzuru fihi, lalle addini na fani ya saba addinin babana, don haka zan tsaya dan yi nazari a kansa tukunna. A littafin su Sa'adu Sa'ud na Ibn Tawus, ka duba shafi na 216, kaga annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi hasan sahihi da muka ambata ya nuna cewa babu wani da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro masa da musulunci face ya yi dan tiris, ya ɗan tsaya, saboda tabbas an zo da abin da ya saba da abin da mutane suke kansa a baya. To kaga dangane da Abubakar, annabi sallallahu alaihi wasallam illa Abubakar fa innahu lam yatal'atha, ya tabbata ingantaccen hadisi. To sai su da kansu suke kawowa kuma a littafin su Sa'adu Sa'ud shafi na 216 cewa Ali bin Abi Talib lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya bijiro masa da musulunci ya ce lallai fa wannan ya saba addini, mukhalifun dina abi wa ana anzuru fihi, ya saba addinin babana, don haka zan tsaya na yi nazari a kansa, daga baya in na ga in shiga sai in shiga, daga bayan kuma ya shiga. To sai kuma da'awar Shi'a cewa Abubakar lam yakun mu'minan haqiqatan, ba muminin kirki ba ne. To wannan bayan mun tafi hutun rabin lokaci, in muka dawo za mu dora daga wannan gaba din, sai ku dakace mu.